Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wannan koke da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kai wurin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sun yi wannan ne saboda kwaɗayi, tsananin kwaɗayin su da alkhairi da suke da, tsananin kwaɗayi da suke da akan ayyuka na alkhairi, kuma da yadda suke da tsananin fata na kowane irin alkhairi suka ga wani yana yi wanda ya tsere su, to suna da fata ga irin wannan alkhairi. Duk sanda suka ga wani daga cikinsu yana aikata wani aikin alkhairi wanda ya wuce na wani cikinsu, to ƙoƙari suke yi sai sun cin mai ko su wuce shi. To wannan abin shi ya kawo su suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai magana, ba hasadar dukiyar masu dukiya suka yi ba, ba shi ba ne. Kawai sun ga yanzu waɗancan masu kuɗi sun tsere su, duk waɗanda ayyuka na ibada da suke da gaɓoɓinsu, sallah da azumi, su ma suna yi. To amma sun lura su masu kuɗin ga wani abin da suke da dukiyoyinsu, suna kashe ma addini kuɗinsu, suna taimaka ma mai buƙata a taimaka mai, suna ‘yanta bayi, su kuma kaga wannan ɓangare babu. To shine sun ka zo wurin Annabi suka kawo koke, ko akwai yadda za a yi su ma su samu su cin musu ga wannan alkhairi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga musu cewa ga abin da za su yi wanda zai sa su abin nan su cimma su wa'ancan da suka tsere su ga abin da suke ganin an tsere su gare shi. Allah ya datar da mu. Bayan wannan ruwaya ta Imamu Ahmad da shi abin nan.